Masu saurare, da fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Sunana Umaima Sani Abdulmumin.
Sunana Mustapha Musa Kaita daga nan sashen Hausa na BBC.
Ina yawa dukkanin masu sauraronmu barka da shiga sabuwar shekara, tare da fatan Allah ya sa tafi waɗanda suka gabace ta.
Sunana Halima Umar Sale. Barkanmu da shigowa sabuwar shekarar 2022.
Sunana Abdulbaki Aliyu Jari. Muna muku murna da zagayowar wannan lokaci.
Aha m bụ Abdulsalam Ibrahim Ahmed, onye nta akụkọ nke BBC Hausa Service. Wai, ni na ɗauka ina Enugu ne, wai abu sabo da yi gawa da yatsi ne. Wato ina cewa ne sunana Abdulsalam Ibrahim Ahmed. To ina ma masu sauraron mu yau da kullum barka da sabuwar shekara.
Ina yi wa al'umma baki ɗaya masu kallo da sauraron mu murnar zagayowar sabuwar shekarar miladiya ta 2022. Ina kuma fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya da ci gaba a ƙasashen mu baki ɗaya.
Barkanmu da sabuwar shekara. Allah ya nuna muna yadda wannan shekara ta shigo, ya nuna muna ta baɗi ta baɗin baɗaɗa.
Ay mayo kati Abda Halilu. Je m'appelle Abda Halilu. I am Abda Halilu. Sunana Abda Halilu daga sashen Hausa na BBC.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Isaac Khalid, ina muku barka da sabuwar shekara ta 2022.
Fatana a wannan sabuwar shekarar shine ƙasarmu ta samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali.
Ina yi wa masu bibiyar mu da masu sauraron mu barka da sabuwar shekara.
Sunana Usman Minjibir. Ina yi wa abokan hulɗa mu fatan an shiga sabuwar shekara lafiya, Allah ya maimaita mana.
Sunana Aisha Sharif Baffa, wadda ake ce ma Sharifiya. Ina wa al'ummar duniya murnar shiga sabuwar shekarar 2022 lafiya.
Ina fatan Ubangiji ya bawa ƙasashenmu zaman lafiya. Yankunan duk da ba su da zaman lafiya, Allah ya tabbatar musu da zaman lafiya. Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Barkanmu da shigowa sabuwar shekarar 2022. Ina mana fatan samun dukkan alkhairai a cikin wannan shekara.
Fata na a wannan sabuwar shekara da muka shiga ta 2022 shine ƙara ƙwazo akan aikina da nake yi domin kawo muku labarai masu nishaɗi, masu faɗakarwa.
To, sunana Bilkisu Babangida. Ina yi muku murnar shigowar sabuwar shekara. Ku ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.
Fata na na ƙashin kaina kuma shine a samu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Allah kuma ya bamu damar sake ci gaba da tafiye-tafiye da wannan cutar ta COVID-19 ta kawo na kaso a cikinsu.
Ina yi wa abokan hulɗar mu fatan alkhairi da fatan shiga sabuwar shekara ta 2022 a lafiya.
Babban burin da nake da shi wannan sabuwar shekaran bai wuce duk wani da yake amfani da harshen Hausa a doron duniyan nan ya zama cewa daga wajenmu yake samun labarai ta shafukan sada zumunta.
Ina taya abokan aikina da abokan hulɗana da masu sauraronmu barka da sabon shekara. Fatanmu a shekara mai zuwa shine kawo muku ƙayatattun labarai da bidiyoyi na musamman.
Ina yi wa dukkanin abokanan hulɗar shafin BBC Hausa fatan alheri a sabuwar shekara ta 2022.
Ina masu bibiyar mu fatan alkhairi da fatan kuma mun shiga sabuwar shekara lafiya.
Barkanmu da shigowa shekarar 2022, da fatan yadda muka shigo ta lafiya, Allah ya sa mu fita daga cikin ta lafiya.
Fatan da nake mana a wannan sabuwar shekara ta 'yan albashi da za mu shiga shine Allah ya sa yadda muka ga mu ga farkon ta lafiya kuma mu ga ƙarshen ta lafiya. Dukkan alherin da ke ciki Allah ya tabbatar, sharri kuma Allah ya kaɗe.
Ina yi wa masu sauraron mu barka da sabuwar shekara, wato shekarar miladiyya ta 2022.
Ina muku barka da sabuwar shekara da fatan za mu samu zaman lafiya mai ɗorewa a bana. Allah ya kawo mana ƙarshen tashe-tashen hankulan da muke fuskanta a Najeriya da kuma sassan, wato wasu sassan duniya.